Karatunmu dai na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi na sahihin Imam Muslimu. Za mu tashi kan a cikin Kitabul Buyu'i muke ko?
نعم.
Babu budulanil bai'il mabi, babu bacin siyar da haja qabla al-qabdi, tun gabanin karɓarta.
باب بطلان بيع المبيع قبل القبض.
Haddasana Yahya ibn Yahya, haddasana Hammad ibn Zaid.
حماد بن زيد وهو إسناده. وحدثنا أبو الربيع الأتكي قال حدثنا حماد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Ataki wa Qutaybatu qala man ibta'a da'aman fala yabi'u hatta yastawfiyahu, qala ibn Abbas.
فلا يبيع حتى يستوفيه وأحسب كل شيء مثله.
To wannan hadisi na Malam Yahaya ne, Yahaya dan Yahaya an-Nisaburi, shine shehin Muslimu, sannan kuma da Abu Rabi'i al-Atakiyu dukkansu, da kuma Qutaybah ibn Sa'idin, dukkansu ya karɓi wannan hadisi daga wurinsu. To shikenan dukkansu kuma dai ukun daga Hammadu ibn Zaidin suka karɓi hadisin nan, ya ɗaga shi zuwa kan Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sai kayan abinci wala ya bi ihu, kada ya siyar da shi hatta ya staufiyahu, sai ya zo hannunsa, sai ya tabbata nasa. An gane? Ba ka siyan abu misali a Dawanau, ka sai kayan abinci buhu kaza na kaza, yana can hannun wanda ka siya ba karɓa ba, sannan ka zo ka siyar da shi nan haka ci ribar, ba a yi. Shi ne ribhu malam yadman kenan. Yanzu duk abin da ka siya a hannun mutum a shagonsa ko a sito ɗinsa ko a wane ne, baka karɓa ba, sai abin nan ya halaka, asarar waye? Na mai shago ne. Yanzu ai asararsa ce. In gane? Yawwa. To baka cin ribar abin da baka ɗaukan asararsa. Shine ƙa'idar da shari'a ta ajiye. Abin da za ka ɗauki asararsa shi kuma kake cin ribarsa. An gane? Yanzu misali da kayan zai tsaya zuwa sace ko su halaka, idan ka je ɗaukan kaya ba kaya, shi zai ma jaje ko kai za ka yi masa? Kai za ka yi masa, don shi ya asara. Sai ka ce to yaushe zan dawo na karɓi kuɗin, ko da su ne yanzu? Ka riga ka biya shi, sai baka abinka ko kuɗinka. Yawwa, kayansa sun ɓata wanda za ka siya. Yawwa, to ashe ka ga ba su zama naka ba kenan. Amma misali da a ce ka ɗauka koya ne, ka ɗauke su ka baiwa wani ajiya, ko da baka fito da su daga kasuwar ba, sai ka kai wajen wani ya aje ma, wannan kayanka ne. Ƙwarai da gaske kuwa, kaya naka ne. Idan suka halaka a can, kai asarar kayanka, to sai ka je ka sayarwa da kowane ne. An gane ko? Yawwa. Saboda haka ma'ana dai kenan hatta ya tafiyahu, har sai ya karɓe shi, ma'ana sai ya istiqrar ya tabbata a hannunsa. Kuma nan duka lafazin da ya gashi ne ce da'ama, wanda ya sai kayan abinci. To shine Abdullahi bin Abbas sai wani fiqihu sai ya ce wa ahasibu kulla shay'in mislahu, kuma ni ina ganin komai ma kwatancin abinci ne a cikin wannan hukuncin. Kaga wannan fiqihu ne, shi yasa ake ce masa alfuru'uz zanniya. Shi fiqihu an ɗora shi ne ba akan yaƙini ba, akan zato, amma zaton mai ƙarfi wanda yake tattare da ilimi da hankali. An gane? Yawa. Saboda haka hukuncin zai ce asibu kulla shay'in. Shi yasa din an samu rarrabuwar kai tsakanin malamai a cikin wannan. Wasu suna ganin wannan hukunci akan kayan abinci ne kawai wannan hukunci yake abin nan, wasu kuma suna ganin cewa a'a, kayan abinci magana ta zuwa kansu ne saboda maganar su ake, amma komai ma haka yake, kamar yadda Ibn Abbas din yake gani. Wa haddasa Ibn Umara Abi Umar, na'am.
وأحمد بن عبدة قال حدثنا سفيان وهو الإسناد هو حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان وهو الثوري كلاهما عن عمرو بن دينار بهذا الإسناد نحوه.
To kaga shi ma ya ruwaci irin sa, wato Amr bin Dinarin dai daga shi wato Dawusin kenan. Na'am.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع وعبد بن حميد قال ابن رافع حدثنا، وقال الآخران أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال:
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه.
qala Ibn Abbas wa ahsibu kulla shay'in bi manzilati ad-da'ami. Shi ne dai kwatancin hadisin farko kenan.
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا وكيع عن سفيان عن ابن طاووس عن أبي عن ابن عباس قال:
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يبتاله.
Yawwa, wanda ya sai abinci wato ba zai ba kai ya siyar da shi har sai ya aune abinsa, wato ya ɗauki abinsa kenan. Fa qultu li ibn Abbas.
لما؟
Fa qala.
ألا تراهم
Yatabaya'una bizahabi murja'un.
والطعام ولم يقل أبو كريب مرجع.
Yawa, to baka ganin su suna siyan abincin ne da kuɗi, shine zinari, wa da'amu murja'un, shi kuma abincin a jinkirtar da shi. Walam yaqul Abu Kuraibin murja'un, sun ya ce alatram yabta'una bizahabi wa da'ami kenan, shi kuma a wurin Abu Kuraibin din baka cinikin da to duk abin da yake ciniki aka ce da zinari da azurfa a cikinsa to yana da matsala. An gane, ba a yin sa da jinkiri, shine kawai abin da ake gudu.
حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي وحدثنا مالك وهو إسناده، وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فلا يبيع حتى يستوفيه.
Man ibta'a da'aman fala yabiu hatta yastawfiyahu. Yawa, haddathana Yahya ibn Yahya.
قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر قال: كنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم نبتاع الطعام من بانتقاله من المكان الذي ابتاعه فيه
Kunna fi zamani fa yub'asu alaina man ya'muruna ibta'anahu fihi ila makanin siwahu qabla.
أن نبيعه.
Wannan hadisi na Imamu na Maliku ne ya daga shi zuwa kan dan Umar, ya ce a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ji Umara, in ji Ibnu Umara, ya ce muna siyan kayan abinci, ana turo mana ma'aikata su dinga wato horonmu da ɗaukan kayan abincin nan kamun mu siyar da shi, mu ɗauke shi ya tabbata namu, ila makanin siwahu, mu kai shi wani gurin ya zama namu, qabla annabiya kamun mu siyar da shi.
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله وحول إسناده، وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير واللفظ له، حدثنا أبي حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Man ishtara da'aman fala yabi'u hatta yastawfiyahu.
حتى يستوفيه.
To irin dai wancan hadisin dai.
قال: وكنا نشتري الطعام من الركبان جزافا فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نبيعه حتى ننقله من مكانه.
Juzafan. To haka ya ce muna siyan abinci daga karauka ta fatake kenan, juzafan zubo. Zubo ma'ana abu za mu gani ba, kamar misali an ciko wani tumbin buhu haka da dawa ko da gero ko da masara ko da shinkafa, ba wai awo kaza ba, ba a ce kwano kaza, kwano 20 ko kwano, a haka ne yake zubo, shi ma bai san ko kwano nawa ne a cikin mai siyarwar, kai ma baka sani ba, tarin kawai kuka gani kuka yi ciniki a haka, shine juzafan. Ka san ya halatta wannan. Yawa, ana cinikin zubo ake ce masa.
نعم.
To saboda haka manzala sai hana mu mu siyar da shi har sai mun karɓo abin mu tukunna ya tabbata namu.
نعم. حدثني حرملة بن يحيى أخبرنا عبد الله بن وهب حدثني عمر بن محمد عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فلا يبيعه حتى يستوفيه
Man ishtara da aman wa yaqbidahu.
حدثنا يحيى بن يحيى وعلي بن حجر قال يحيى أخبرنا إسماعيل بن جعفر وقال علي حدثنا إسماعيل عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أنهم كانوا يضربون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتروا طعاما جزافا
An yabi'uhu
في مكانه حتى يحولوه.
To ka gani, Abdullahi bin Umar ya ce yan kasuwa ya kasance har dukansa ake a cikin zamanin wato rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka sai kayan abinci suka she shi zubansa kansu siyar da shi a wurin da suka wato suka siya, yana nan a wurin da suka siya ba su ɗauka ba hatta yuhawwiluhu, har sai sun canza masa guri tukunna. Ma'ana dai duka ya tabbata kayan su ne.
نعم. وحدثني حرملة بن يحيى حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب أخبرني سالم بن عبد الله أن أباه قال: قد رأيت الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ابتاعوا الطعام جزافا يضربون أن يبيعوه في مكانهم.
Yawwa, na ga mutane a 'yan kasuwa in suka siyar da in suka sai abinci zubonsa hakan nan ana dukansu akan siyar da shi yana hannun wanda suka siyo ɗin.
Zalika hatta yu'uhu ila rihalihim, har sai sun kawo shi tukunna cikin kayan su, ya tabbata nasu.
نعم.
Qala Ibn Shihabin.
وحدثني عبيد الله بن عبد الله بن عمر أن أباه كان يشتري الطعام جزافا ويحمله إلى أهله. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير وأبو كريب قالوا حدثنا زيد بن حباب عن الضحاك بن عثمان عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Man ishtara da'aman fala yabi'uhu Yawa, har sai ya aune abin sa ya ɗauka tukunna.
لا يقتاله.
Fi riwayati Abi Bakar manibta, maimakon manishtara din. To duk ko abu ɗaya ne, ishtara ko ibta'a duk ɗaya ne. Haddasana Ishaq ibn Ibrahima.
أخبرنا عبد الله بن الحارث المخزومي حدثنا الضحاك بن عثمان عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة أنه قال لمروان: أهللت بيع الربا؟
Wa qala Marwanu: ma fa'altu.
فقال أبو هريرة:
Halalta bai as-sikaki wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i da'ami.
حتى يستوفى.
Qala fa hadaba Marwanun nasa fanaha.
بيعها.
Wannan hadisi kaga shi ma dai wato na Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ne ya ɗaga shi zuwa kan Sulaiman ibn Yasarin daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce da Marwanu ɗan Hakami, na sha gaya muku zamanin mulkin Banu Umayya, Muawiya yana Amirul Mu'minin a Sham, hakiminsa a Madina shine Marwanu ɗan Hakami. To Marwanu ɗan Hakamin ya lokacin su Abu Huraira, su Abu Sa'id al-Khudri duk suna nan a Madina, ba su rasu ba tukunna. Saboda haka in yi wani abu to su ne masa tsawa. Yawwa, saboda haka sai ya shiga wurin Marwanu yake cewa kai ka halatta fa cinikin riba. Faƙala Marwanu, Marwanin sai ce a'a, ni ban taɓa halatta riba ba, ma fa'altu. Faƙala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce ba ka halatta siyar da takaddu ba? Wa qarna har Rasulullah sallama an bai da ami ta Yusufa, ga shi kuwa manzo Allah ya hani ga barin sayar da abinci har sai an karɓe shi. Wato shi sukaku ko sukuku jam'i ne na sakku. Yanda ka san abin da ake cewa allocation, harfan bi harfin shine sakku.
نعم.
Allocation ko gwamnati ta baka abu, ta baka kayan abinci. To haka suke zamanin wato mulkin Banu Umayya, suka fito da takaddu wanda shi amiri ko sultani zai rubuta takarda da stamfinsa da komai zuwa ga abin nan shi sahibu baitul mali. An gane? Saboda haka gashi nan abinci buhu kaza an baiwa wane, gashi nan hukuma ta bashi kaza kaza. An gane ko? Yawwa, saboda haka haƙƙinsa ne, sai a bashi wannan takardar. To daga nan aka fara ciniki da takardu. Wayannan takardu sai suka zama kaman kuɗi, suka zama haja ce. Sai mutum ya je, yanda dai ka sani ana siyar da allocation ɗin, ai ana siyarwa ko? To sai su je allocation ɗin sai su siyar da shi. An gane ko? Yawwa, sai su je sai su siyar da wannan allocation ɗin. To shine shi Abu Hurairah sai ya fahimci a nan ai wannan siyar da abinci ne gabanin karɓarsa. An gane? To shikenan fa haɗaba Marwanu nasa, shikenan sai Marwanu ya yi huɗuba ga mutane, fa naha an bayyana, ya hani ga barin siyar da wannan sikakun.
نعم.
Qala Sulaimanu.
سليمان: فنظرت إلى حرس يأخذونها من أيدي الناس.
Sulaiman ibn Yasarin ya ce sai na ga mutane suna kwakwace takardun daga hannayen mutane. Amma wannan fahimta ta Abu Huraira, su malamai ba su tafi a kanta ba. Ka san riwayar hadisi daban, fiqihu daban. Da yawa maruwaici, amma shi Abu Huraira ya fi shuhura, ya fi tamakkuni a cikin riwaya ta hadisi. Amma wajen fiqihu da yawa suke ganin a gazawar sallallahu ta'ala anhu ardahu. An gane ko? Sahabi ne na ma'aiki, babba ne, amma suna ganin gazawarsa wajen fiqihun hadisi. A siyar da allocation da gwamnati ta baka da kayan abinci kai aka baiwa ka siyar da shi, ba sa ganin sa wannan bai'u da'ami qabla qabdihi. Saboda me? Saboda ita ta gwamnati da ta baka wannan abu fa ya tabbata mulkinka, ya istiqrari a hannunka. Inda mushkilar take, kai wanda ka siyarwa da wannan takardar ya siyar da kayan abincin kaman shi ya je ya ɗauko su, ciniki hawa na biyu kenan, shine mai matsala. Amma ba siyar da kai allocation ɗin da gwamnati ta baka ya tabbata naka ba ne, wannan bai da mushkila a wurin wato fuqaha. Duk kusan mafi akasarin fuqahul amsar haka suka tafi.
Saboda haka an baka allocation, gwamnati ta baka abu, kana da iko, kana da izini, kai kuma ka je ka siyar da wani wannan allocation ɗin, ga abin da yake ciki ya san shi. Buhun alkama ne, buhu kaza mai 50 kg, ko buhun fulawa ne, ko buhun masara, ko wane ne, shikenan ta tabbata nasa ne, gashi wannan takardar ita ce kayan, ita ce abincin, ga ta a hannunsa. Yawwa, yanzu idan da za ta ɓata ko ta ƙone ko ta wane ne, ya yi asarar wannan abincin nasa, to ya iya siyarwa, sai ya iya siyar da allocation ɗin. Kai da aka, yawwa, kai da aka siyarwa ka abu, to kai ne ba za ka je ka shine kai suka hana wannan abin, an gane ko? To wannan dai abin da dukkan galibi fuqaha suka fahimta a kai kenan, kuma yawancin faƙihai akan wannan ɗin suke. Wannan hanin suna ganin cewar ko shi Marwanin da yake hanawa, hanin ciniki na biyu yake yi, ba na farkon ba. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا روح.
حدثنا ابن جريج حدثني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: فلا تبيعه حتى Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ka sai kayan abinci, kada ka siyar da shi har sai ka karɓa.
إذا ابتعت طعاما تستوفيه.
Kamar yadda na gaya maka a fiƙihance, sai Ibn Abbasin da sauransu da sauran wasu faƙihan sun yi ƙiyasin sauran kayan hajoji ma akan kayan abincin. Sai babu tahrimi bai'is sabarati tamri.
مجهولة القدر بتمر.
To babin haramcin sayar da zubo na dabino wanda ba a san gwargwadonta ba, amma siyar da ita bitamrin da dabino. Yanzu misali shine a faƙihai za ka ji suna cewa muzabana, wa harumal muzabanatu. Yawwa, ita muzabana a cikin ciniki shine bai'u majhulin bi majhulin aw ma'lumin min jinsihi. Shi na farkon majhuli ne, to ba a kula ba abin da za su siya da shi ko ma'lumi ne ko majhuli ne, duk ɗaya ne. Bai'u majhulin bi ma'lumin aw majhulin min jinsihi. Yanzu misali an gaya maka idan aka zo ga tarin kayan abinci a nan, abincin Madina galibi dabino ne, to mu ƙaddara tarin dabino an zo an tara shi, an yanka, an girgije shi daga jikin zarbarsa, an tara shi, ya ma bushe watakila ko ma bai bushe ba, gashi nan tarinsa, baka san kwano nawa ba ne kai mai shi, ni ballantana ni da na zo zan siya ban san kwano ba, mu dube shi kawai a haka mai cinikinsa haka ya halatta, amma ba da dabino ɗan uwansa ba, sai dai na siya da kuɗi ko na siya da masara, abin da jinsi dai da ya saba da shi, amma da jinsinsa to wannan ko majuhuli ka zo da shi ko ma'alumi ka zo da shi, muzabana ne kuma haramun ne, saboda riba ta shiga ciki. Abin da ya sa riba ta shiga ciki, da wannan kayan da za a siyar ba a san kansu ba, da wannan da za a siyar ko majuhuli ne ko ma'alumi ne, to za a yi cinikin jinsi ɗaya na kayan abinci kuma da tafawuti a tsakaninsu, dole wani ya fi wani yawa. Yawwa, to wannan shine illar. Ba ta in ma naka ma'alumi ne, kai ka san kwano 5 ne ko kwano 6 ne, shi kuma nasa gashi ba san kansa ba, to dole dai nakan nan ko ya fi nasa ko bai kai nasa ba, to shine ribar ta shiga ciki. Kuma ko ya aka samu ziyada a cikin cinikin ban gishirin ba kamanda, in dai jinsi ɗaya ne, to wannan riba ce tamaman. Shine kamar yadda muke faɗa yanzu, misali a ce shinkafa 'yar kura kwano 10, ka zo ka siye ta da shinkafa 'yar Thailand kwano 6 ko kwano 7, wannan haramun ne, ba dama, sai dai kwano 7 da kwano 7. An gane? To ba kai kaga dama ba, kwano 7 da kwano 7. In ba haka ba ka siyar da kuɗi mana, yawwa, ko ya je samu kuɗi ya siya. To haka ake yi. Eh, na? Eh, kakara ta mota. To wannan ai misali menene kakara? Ya sai abu, misali ya sai abu da wani abu ko irinsa. Yawwa, misali mota ko, yawwa. Eh. Baya.
To ni kakara nan gaskiya ban kiyaye da hukuncinsa ba, saboda ni ba ma taɓa tunaninsa ba. Ya kamata a tsaya a yi nazari a kansa, maganar kakara ɗin nan. An gane? Yauwa, ban taɓa tunaninsa ba a cikin kan kaina. Saboda haka ya kamata a tsaya a yi abin nan a kansa, shi kakara ɗin nan. Saboda haka za mu yi magana kansa.
حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح أخبرنا بن وهب حدثني أبو جريج أن أبا الزبير أخبره قال سمعت جابر بن عبد الله يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع مثله.
Yawa. Naha Rasulullah sallama bi misli gaira annahu min at-tamri fi akhir al-hadisi. Yawa, yawan shi ma wannan dai hadisin, wato hakan nan Abu Zubairu ya rawace shi ko?
Ba wancan ba ne.
Daga Jabiru na biyu ne aiko.
نهى رسول الله عن بيع الصبرة من التمر لا يعلم مكيلتها بالخيل.
To shikenan. Almusamma min at-tamri, ka gani manzo Allah yayi hani ga barin sayar da as-saburati, zubu shine tari, min at-tamri na dabino, la tulama kilatuwa, wanda ba a san awanta ba, ba a san ko mudu nawa bace ko wuski nawa bace, bil kailil musamma, da wani abin nan, wato aunannen dabino sananne, ka gane, aunannen dabino sananne, ga dabinan ka kwano 10 za ku yi musanya, ka ɗauki nasa, shi nasa dabina. Ka san kamar yadda na gaya maka, dabino a wannan fil ahadin nabawi ya fi kala 100 a Madina, kaloli ne da shi daban-daban. Mutum zai iya zuwa da wannan, zai sai wani jinsin, in dai sunansu dabino, to haramun ne tafawuti a tsakaninsu a cikin awo. To ka zo da naka sananne, nasa ba a san ko nawa ba ne, ku yi ciniki, bai halatta ba. Ko kuma ka zo da naka ko ma ba sanannen ba ne, da nasa ba sananne ba, shi ma bai halatta ba.
نعم. حدثنا إسحاق بن إبراهيم حدثنا روح بن عبادة حدثنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله.
To.
غير أنه لم يذكر من التمر في آخر الحديث.
To shi ma dai wannan hadisin irinsa ne dai. Yawwa, ta hanyar Rahu bin Ubada, an gane ko? Yawwa, cewa manzo Allah ya hani ga barin dai, wato yawwa, sai abin nan, wato irin wannan ciniki na muzabana. Duk da bai ambaci tamr din ba ya kira hadisi. To ko kayan abinci dai kowane iri ne. Na'am. Babu subuti.
باب ثبوت خيار المجلس للمتبايعين.
Babin tabbatar hiyarar majalisi, zaɓi na mazauni ke lil mutabayi aini, ga masu ciniki biyu, mai siye da siyarwa.
نعم.
Akwai abin da ake cewa hiyarul majalisi. To shi za mu yi magana a nan. Haddasana Yahya ibn Yahya qala qara'atu ala Malikin
قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا بيع الخيار.
albayyani kullu wahidin minhuma bil khiyari ala sahibihi ma lam illa To wannan hadisi ne Yahya ibn Yahya Nisaburi ne ya daga shi zuwa kan Abdullahi bin Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani, masu ciniki biyu, da mai siye da mai siyarwa, kowanne ɗayansu yana da zaɓi akan ɗan uwansa, malamai tafarraƙa, muddin ba su rabu ba. Muna zaune yanzu a nan, an gane, sai na muka yi cinikin carbin nan naka sai na siya, ko kwamfutar nan taka sai na siya a nan, na siye ta kaza, shikenan ka siyar min. Muna zaune a nan ba mu tashi ba, ina da zaɓi na ce na fasa, ba ni kuɗi na karɓa a banka. Ko kuma kai kana da zaɓi ka ce ka fasa, kai ba ni aba ta, karɓi kuɗinka, wataƙila ka ji an ce ai ta tashi a kasuwa, ka gane, sai ka ce ka fasa. Ko kuma ni na ji an ce ta faɗi a kasuwa, ni ma sai na ce na fasa, an dai muna zaune. Shi yasa wanda suke kan wannan mazhabin, daga an yi cinikin ya ga abin yana da muhimmanci a hannunsa, sai ya bar gurin. An gane, su rabu. In kuɗin kake so lallai lallai, to sai ka maza ka karɓa abin ka tashi ka bar gurin. In shi kuma kayan yake so ya tashi ya bar gurin. Wannan shine abin da mafi aksarin malamai suka fahimta a cikin wannan hadisi. Shi ko Imamu na Maliku, abin da ya fahimta a ciki shine, za ku gani duk a cikin littattafan fiƙinmu za ka yi suna wala hiyarar majalisin, babu hiyarar majalisa a cikin abin nan, hiyarar majalisa na abin da sauran malamai suka fahimta. Ba wai ba hiyarar majalisa ba, tunda manzo Allah ya faɗe shi dole akwai shi, amma ba na wanda su malamai suka fahimta ba. Abin da shi Malikawa suka fahimta da hiyarar majalisi, muddin ba a kashe ciniki ba, in dai ba kashe cinikin aka yi ba, to shi kenan kana da zaɓi. Na ma in ta tabbata an kashe ciniki, ka karɓa ya karɓa, to wannan zaɓi ya faɗi, ko za ku shekara a gurin ba matsala. An gane? Yawwa, Abin da ya fahimta kenan. To amma su abin da shi yasa haka suka fassara malam ya tafarraka ko malam ya ftarika, ma'ana buddin ba su kashe ciniki kowa ya tabbata da nasa a hannunsa ba. An gane shine a wurin malika, shi yasa ba sa itibari da khiyarul majlisi irin na sauran fuqaha'u. Amma ba yanda za ka kai wannan zancen a wurin irin su Hanabila da Shafi'awa da sauransu. Ka in dai kuna zaune a gurin kana so ciniki ya tabbata, to tashi ka bar gurin. Illa bai alkhiyari, sai cinikin da yake na khiyari, shi wannan baya faɗuwa ko da kun tashi kun bar gurin. Akwai wancan ana magana ciniki batti ne, akwai ciniki na khiyari wanda za ku yi cinikin nawa za ka siyar min, zan siyar maka 10, to na siya, amma akwai magana guda ɗaya, ina da zaɓi daga nan zuwa kwana 3, akwai wani sai ya zo in ya ganta in ta yi dan baya gari sai jibi zai dawo, misali nake baka, in ya gani ya ce ta yi shine abokin shawara ta, in ta yi shi kenan, daga nan zuwa kwana 3 ina da zaɓi, ka yadda ka yadda, to shi kenan. To yanzu wannan ko sun tashi sun tafi bai dariya ya ce ayya ai tunda mun rabu shi kenan ba, ai wannan hiyarin da aka gindaya ai ya tokare shi. Shi wancan ana zancen ciniki batti ne, wanda shi yasa manzo Allah ya ce illa bai alkhiyari, sai cinikin da aka yi shi dama da sharadin khiyari. Haddathana Zuhair ibn Harb wa Muhammad ibn Musanna.
قال حدثنا يحيى هو القطان وهو لإسناده.
Wa haddathana Abubakar ibn Abi Shaybah haddathana
محمد بن بشر وهو لإسناده. وحدثنا ابن نمير
حدثنا أبي كلهم عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو إسناده.
وحدثني زهير بن حرب وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل وهو الإسناد.
Sai ka lissafo mana isnadan hadisin nan ka gani guda nawa ne a ciki.
وحدثنا أبو وأبو قال حدثنا حماد أو بن زيد جميعا عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو الإسناده. وحدثنا ابن المثنى وابن أبي عمر قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد وهو الإسناده. وحدثنا أبو رافع حدثنا ابن أبي فديك أخبرنا الضحاك كلاهما عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث مالك عن نافع.
To muna son a gaya mana isnadan Imam Muslim a cikin wannan hadisi, isnadi ta hanya nawa ya samu wannan hadisin? Bakwai. Har yanzu ba ku gane harkar isnadi ba kwata-kwata. Sha nawa? 14. Ka dai duba dai sosai, isnadi guda 12 ne cif, dozin ɗaya ne. Isnadi 12 ne, kuma kowane isnadi hawa nawa ne da shi? Hawa biyu. Allah ya sauƙa maka. Hawa biyu isnadinsa da ya tafi da kan shehinsa zuwa har ya sadu da annabi, da mutum nawa ya sadu kowane isnadi? Uku. Duk isnadinsa ga baki ɗaya wani hadisin humasi ne, kowanne sai da mutum biyar tsakaninsa da ma'aiki. Shi musulmi kowanne mutum biyar ne tsakaninsa, saboda haka in ka haɗa biyar su 12, idan da zama zai baje yawwa isnadin sosai sai ya karanta haddasa su 60. To amma saboda shi yasa suke cewa kama faƙa fi husni sana'ati muslimu, shi muslimu ya fi Imamul Bukhari wajen gwaninta wato iya isnadin hadisi. Ka gani yanzu da sai isnadi ya hawa haddasana haddasana har su 60, amma kaga ya dunkule shi guri ɗaya. An gane ya mai da su a cure. Inda za ka bi kowanne da kyau za ka ga kowane isnadin kumasi ne, mutum biyar ne tsakanin musulmi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yanzu bari mu ɗauki na farkon nan ka gani, mu shehunai guda biyu ne, Zuhair ibn Harbin da Muhammad ibn Musanna. Kaga wannan matsayin guda ɗaya ne ko? Dan ba wannan ya karɓa daga wannan ba ne. Matsayin guda ɗaya ne ko? Su biyun suka ce haddasana Yahaya, Yahaya al-Qaddanu kenan, kaga shine hawa na biyu kenan, na ɗaya na biyu ko? To sai ka tafi wa hawwala isnadu haddasana Abubakar bin Abi Shaybah haddasana Muhammad ibn, wannan duk baya kan wancan isnadin. Ya sake canzawa haddasana ibn Numairin haddasana Abi, sannan sai kulluhum, sai ka koma kan wancan kulluhum tun da kan Yahaya al-Qaddanu na wancan farkon, an Ubaidillahi kaji na uku kenan, Ubaidillahi al-Umari, an Nafi'in kaji na huɗu, an Ibn Umar shine na biyar.
To kowanne ka bi haka za ka samu. Kowanne ka bi haka nan za ka samu a cikinsa. To haka ya tafi akan dai wannan matanin guda ɗaya. Albayyani kullu wahid minhuma bil khiyari ala sahibi ma lam yatafarraqa illa bai al khiyari.
نعم.
Yawa shine hadisin. Haddathana Qutaybah bin Sa'id haddathana Laysun.
وهو إسناده. وحدثنا محمد بن رمح أخبرنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam Idan mutum biyu suka yi ciniki, kowanne yana da zaɓi muddin ba su rabu wa kana jami'a, muddin suna tattare baki ɗaya.
يتفرقا. أو يخير أحدهما.
Sai dai idan ɗayansu ya ɗora zaɓi a kan ɗayan, ya ce ina da zaɓi.
فإن خير أحدهما الآخر.
Idan ɗayansu ya ɗora sharaɗin zaɓi a kan ɗayan, suka yi ciniki a kan wannan zaɓin, to ciniki ya tabbata a kan wannan hiyarin.
وجب البيع. وإن تفرقا بعد أن يتبايعا.
E walam yatruk wahidun minhum al idan suka rabu bayan sun yi cinikin ba tare da wani ya dawo da ya fasa cinikin ba, faqad wajaba bai, shikenan ciniki ya tabbata.
وحدثني زهير بن حرب وابن أبي عمر كلاهما عن سفيان قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن جريج قال: أملى علي نافع سمع عبد الله بن عمر يقول: صلى الله عليه وسلم:
قال رسول الله idza tabaya al-mutabayi'ani bil bai'i fa kullu wahidin minhuma bil khiyari min bai'ihi ma lam yatafarraqa aw yakunu bainahuma bai'uhuma an khiyarin.
على خيار. نعم.
Fa idza kana bai'uhuma an khiyarin faqad wajaba. In da ma sun sharɗanta zaɓi, to zaɓi ya tabbata. Shi yasa in aka ce ciniki ya tabbata, ma'ana ba ka da ikon ka ce lallai na baka kuɗinka ka dawo min da kayana ba, ko ni na ce lallai ka bani kayana na dawo maka da kuɗinka ba, ba mu da iko. Yanzu sai dai kuma babin ihsani shine sai a koma iƙala. Ita kwa iƙala wannan an kwaɗaitar, manzo Allah ya kwaɗaitar da ita. Wanda ya dawo ya zo misali ka, wato ya sai rago a gurinka an masa haihuwa, ya kukuta ya sai rago da kyar a gurinka, sai kuma aka ba shi hadiyar rago, ga su kuma sauran rigingimu ba su suka da ya ci, ya dawo ma da ragonka dan ka bashi, baka ce na ai kadu jabar bai'u ba kan hiya ai sai ka mutunta kai iƙala dan kai ma Allah ya ma iƙala. An gane? To ana son iƙala wannan, amma ba dole in ka ce ba za ka yi ba shikenan. An gane? To.
زاد ابن أبي عمر في روايته.
Na'am. Idan iƙalar za a yi, ita iƙala kamar sabon ciniki ne. Ya halatta a yi ta akan wancan tsohon ciniki ko akan abin bai kai hakan nan ba, duk zai yiwu. Eh, an gane ko? To shine.
زاد ابن أبي عمر في روايته.
Yawa. Eh.
قال نافع.
Eh, qala nafi'un fa kana idza baya rajulan ya kasance yau fara da Allah ya kila kama fa mashahuna yatan.
نعم، لا يقيله. ثم رجع إليه.
Yawa, to shi idan suka yi ciniki, in baya son a tashi cinikin, sai ya tashi ya dan fita haka sai ya dawo.
نعم.
Yawa, to shikenan ya rushe wannan maganar hiyari. Haddasana Yahya ibn Yahya wa Qutaybah wa ibn Hujr.
يحيى بن أيوب قال يحيى بن يحيى أخبرنا وقال الآخرون
حدثنا إسماعيل بن جعفر.
عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر يقول:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بيعين
لا بيع بينهما حتى يتفرقا.
Duk masu ciniki babu tabbacin ciniki a tsakaninsu sai sun rabu tukunna, illa bai'ul khiyari, sai cinikin da aka yi shi akan zaɓi. Shi wannan ko an rabu zaɓi na nan, ciniki bai da tabbas.
نعم.
Alhamdulillah.
Akwai abin da ake yi yanzu idan mutum ya sai abu, misalin waya. Idan ya siya za a ce an baka garanti kwana. Idan ka tafi kashe gari ka dawo musu da shi.
باب السلك.
To bayan da za a yi a dawo ma da kuɗi. Sai halitta wannan, sai dai bayan za a baka wayar sai a baka ƙasa da ta wacce ka saya.
Wurin alƙalin kasuwa zaka, shine mafi sauƙi, amma ba tambaya za ka yi ba nan. In aka yi hukuncin bi za su yi? Ai ba lalle ne su. Na'am? To ai ka gani, saboda haka yanzu sai abin da ka gani, muna cikin zamanin jahiliya ne yanzu. Babu alƙali na kasuwa. Babu ai alƙali a gona, alƙali ne ma yanzu? Alƙali yanzu gaskiya ita haƙƙi siyansa ake, shari'a ko ba haka ba, siyanta ake. Saboda haka duk tambaya da kuke ta fatawa ta karatu, wannan abin haramun ne. Mun yi ciniki da kai akan garanti, na tafi da shi, na je na ga wani abu wanda zan yi raddi da shi, na dawo maka da shi kuma ka ƙi bani kuɗi na, sai dai in baka da su na bi ka bashi.
Yauwa, in ka samu ka biya ni. In ba haka nan ba, duk abin da za a yi ba wannan ba, ka ce ka canza min wata bana so da kai min karfa karfa, ai haramun ne wannan. Mutum ya yi zalunci. Yauwa, in ka riga ka kashe kuɗin, to na wata magana ce daban, sai ka karɓa a bakka, yanzu ya zama yana bin ka bashi. Shikenan, inda ya samu ya biya ka.
Ba ni da shago.
Na'am.
Ana sai kayan.
Eh. Eh. To, yanzu wannan idan ka ce ya ajiye maka, in ka ce ya ajiye maka, kaya sun tabbata naka kenan, an tashi daga maganar ciniki an koma zancen ajiya. Ko ba haka ba? Shi kaga sai a koma a kitabul wadi'a kenan, littafin ajiya. Shi ma yana nan da nasa hukunce-hukuncen. Shi ku almuda umuta mano, duk wanda ka baiwa ajiyar abinka ka amince masa ne, amintacce ne a gurinka wanda ka baiwa ajiyar kayanka. Shi ko duk wanda ka amincewa amintaccenka ne, idan kayanka suka halaka a hannunsa babu biya a kansa kwata-kwata, ba biya a kansa. Asarar kayanka in ta samu, kaga akan kai take, kai mai kaya. To saboda haka kaga an tashi daga wancan abu, kaya sun tabbata naka a hannunka, yanzu kaman ajiya ka kawo masa. An gane? To wannan kaga sai ya zama wani abu daban. Yawa, ba cewar ka sai kaya baka ɗauka ba tukunna ko? Ba wannan ba ne. A'a, ka sai kaya ka ba da ajiyarsu. To wannan shi kuma kaga babinsa daban. To Allah ya taimake mu. Sayyidina Muhammad al-Fatih.